Ai kusan kowa sai ya faɗa ciki, allura ce za ta tono garma. Mai sauraro, assalamu alaikum, lalai marhaban a cikin wannan sabon shiri da a yau za mu ɗora kan abin da yawan zujiya. Cece kuce da ake kan makomar ayyukan ta'addanci, 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, musamman a shiyar arewa maso yammacin Najeriya da abun ya kai halin ha'ulaki. Gwamnatin Asiwaju ta yi alwashi, ta ɗauko tsari na tabbatar da tsaron lafiyar ƙasa da dukiyar jama'a. To amma har yanzu wannan abu dai ana ci gaba da cece kuce. Kamar yadda muka kawo muku a baya, rigima ta balle yanzu tsakanin ministan tsaro ƙarami a ma'aikatar tsaro ta ƙasa Bello Matawalle da waɗanda ya mu'amala da su lokacin da yake da gwamna a jihar Zamfara kan al'amarin da ya gagara warwarewa na rashin tsaro. An yi wannan zance, amma har yanzu an gagara bayyana sunayen waɗannan mutane. Ana cikin haka ne guda daga cikin waɗanda suka yi mu'amala da tsohon gwamna na jihar Zamfara, shi minista na tsaro ƙarami wato Bello Matawalle, aka ci gaba da zargin juna kan wata alaƙa da rantse-rantse. To a yau muna ganin ya dace mu ƙara faɗaɗa wannan batu domin al'amari ne da a yanzu ya kunno kai, baya da za a yi rufa-rufa a kansa. A ina muka kwana?
Samala Ahmed Rima, wannan wutar rikici tsakanin tsohon hadimin Bello Matawalle Musa Kabura da shi Matawallen ministan tsaro ƙarami abu ne wanda kullum za a ce wutar rikici ƙara ruruwa take. A shirinmu da ya gabata dai, Malam Ahmed Rima, idan baka manta ba, mun yi bayani dalla-dalla kan yadda wannan rikici ya fara da yadda shi Matawallama ya nuna cewar idan har ta kasance wannan kazafi ya tabbata, to fa ba zai yadda ba. Kwatsam kuma a yanzu sai ga wani sabon bidiyo daga shi hannun wancan tsohon hadimi na Bello Matawalle, wato Musa Kaburawa, inda ya ƙara fitar da cewar kamar ma dai ministan a yanzu haka bibiyarsa yake yi domin neman sulhu. Bari mu saurari wannan bidiyo mu ji.
Hello?
Hello baba, ina ji.
Kana ji na?
Ina ji baba.
Wallahi yanzu nan da minista muke chatting yanzu again.
To baba.
Ka gane ko?
Eh.
Duk charges ɗinka.
Eh.
Ya ce ya rantse da Allah da Annabi duk za a cire su.
To a cire baba.
Sannan duk wani abu naka wanda a haƙƙinka.
Haka ne.
Wallahi tallahi billahi za a baka.
To.
Kuma ya ce ya bani umarni in taho tare da kai.
A'a baba, wallahi ba sai na zo, ka isa wallahi ni.
Bari ka ji. In har kana ganin wani abu. Ka gane ko?
Wallahi baba, ka isa, ba sai na gano ba sai na gan shi ba.
To Malam da Rima, ka dai ji abin da shi wannan tsohon hadimi na Matawalle yake faɗa, wanda kuma a cikin wannan faifan bidiyo da ya fitar da shi sabo fil, idan ka kula za a ga kusan waya ce aka yi kuma ake rikodin ɗin abin da yake faruwa. To a yanzu kai me zaka iya cewa dangane da wannan batu, tun da ka ji har ma suna ikirarin cewar idan har ya ba su haɗin kai za a biya masa dukkanin buƙatun da yake so?
Wato da gani na, a fahimta ta, dukkaninsu masu laifi ne. Da shi Musa wanda ya ɗauki wannan tattaunawa tasa da wannan mutumin da aka ce shine wakilin Bello Matawalle, da kuma su ɓangaren Bello Matawallen, su ma masu laifi ne da suka yi ƙoƙari a daidaita da wani mutumin da yake tuhumar su kan wani laifi na ta'addanci ko taimakawa waɗanda suka kasance na 'yan bindiga. Dukkaninsu sun samu kurakure. Abin da nake so mutane su gane shine wannan abu ya faru ne a baya, ba jiya aka yi shi ba, ba shekaran jiya ba. Yau shekaru fiye da 2 tun lokacin da ya faɗi a zaɓe a cikin jam'iyyar ta PDP da ya ci zaɓe ya koma APC, yau aka bashi minista, kuma ya gagara cin zaɓen ya zamanto minista, kuma yana da buri da bukatu na siyasa in ba nasa ba na Asiwaju. To kaga wannan muhawara, tattaunawa da zargin juna cin zarafin ita gwamnatin tarayyar Najeriya din ce na farko kenan. Na biyu, cin zarafin kansu ne su wakilan shi Bello Matawallen, minista ƙarami a ma'aikatar tsaro ta ƙasa, da ya amince ma har ya sa waɗansu mutane su tattauna. Ba kowane al'amari ne za ka sa kanka ba. Ya fito ya ci rantse-rantse, ya yi alwashi, ya sha laya, ya sha aradu cewa zai ɗauki mataki, zai iya zuwa kotu, zai iya rantsuwa. Duk wannan ba a kai ga wannan matsaya ba. Abu ne da ya kamata tun farko 'yan siyasar ƙasar nan su gane cewar amfani da 'yan ta'adda ko 'yan bindiga ko 'yan banga ko kuma waɗansu 'yan sarika noƙe ko waɗansu 'yan tada rigima wasu zamanto suna cikin harkar ta siyasa kuskure ne. Kuma irin wannan kuskuren ake gudu. To ya faru gashi a cikin jihar Zamfara, kuma ya kawo mata rashin tsaro. Kuma irin haka ake ginuwa a sauran jihohin arewacin Najeriya, ya zamanto shi mai mulki a kullum burinsa shine ya ci gaba da mulki. To wannan ɗin matsala ce ta haifar al'ummar arewacin Najeriya.
Wannan me yake nunawa? Na farko, kamar da nace, an yi kuskure dukkanin sassa biyu. Na biyu shine 'yan siyasan nan ɗaukaci waɗanda suke alaƙa da ko 'yan bindiga ne, ko ɗan banga ne, ko ɗan tasha ne, ko ɗan tada tsaune tsaye, ko ɗan sara suka, to duk tarbiyya ce mara kyau da 'yan siyasan mu suke yi wa mutane. Shi yasa irin wannan tsarin rashin tsaron ya riga ya ginu, musamman arewacin Najeriya. Mun yi magana a baya cewar matsalar tsaro a Najeriya ba iya 'yan bindiga ba ne, ba iya masu garkuwa da mutane ba ne. Su kansu shugabanninmu su ɗin ma masu aikata laifuka ne, manyan laifuka, sai dai ba a magana. Su ba sa tsare hanya, ba sa fashi, amma suna kwasar dukiyar al'umma su yi abin da suka ga dama da ita, suna cin amanar ƙasa, suna almundahana, suna coke, suna zamba cikin aminci. Sa'an nan su waɗanda suke mana mulkin suna taimakawa 'yan banga, sun bar 'ya'yan mutane a cikin yunwa da jahilci, su yi amfani da su domin a ci zaɓe. Sa'an nan shugabannin namu, 'yan siyasar namu, muna kuskuren amfani da miyagun ɗabi'u da dabaru kawai domin ba 'ya'yansu ba ne, ba 'ya'yanmu ba ne, mu bari su ci zarafin wasu saboda siyasa. Kaga duk waɗannan al'adu ne da muka gina wa kanmu a arewacin Najeriya. Kana kuma muna amfani da damar mulkin nan ya zo mu zo mu sare dazuzzuka, mu hana Fulanin nan kiyo, mu hana kowa sakat saboda muradunmu.
To, abin da yake ba mutane mamaki shine yadda gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ko da mutum ɗaya ba a ji ya fito fili ya nuna cewar ya san ma wannan dambarwa tana faruwa ba, bari a ɗauki mataki, wanda hakan hatta sa wasu lauyoyi masu zaman kansu, kamar yadda wani babban gidan jarida ya buga, cewar sun tsaya kai da fata a yanzu cewar lallai za su je kotu a tabbatar an sauke shi Matawalle domin a yi bincike akan wannan rahoto.
Da farko dai ina so in tabbatar ma cewar kotu ba za ta iya komai akan wannan ba saboda ba huruminta ba ne. Ƙarin da ya kamata su yi shine su kai hukumomin tsaron lafiyar ƙasa, 'yan sanda ne ko DSS da sauransu, su ne ya kamata su bincika su kai batun kotu. Sai dai kuma suna iya ba da shawara ga gwamnatin Asiwaju cewar a ɗauki wani mataki ko a umurta a hukumance a zo a fara bincike akan wannan al'amari. Kuma ina tabbatar maka in an ce za a binciken matsalar rashin tsaro a Najeriya, ai kusan kowa sai ya faɗa ciki. Allura ce za ta tono garma. Ina gwamnonin da suke sare dazuzzuka? Ina gwamnonin da suke almundahana su gagara gina makarantu, asibitoci, rashin samar da ruwa, su bar 'ya'yan mutane a cikin talauci su zamanto 'yan iskan gari, 'yan ta'adda? Ina waɗanda suke ci da gumin al'umma su sace dukiyar al'ummar, al'umma ta zamanto ta zama Allah sarki, kowa ya zamanto soja malamin kansa, kowa ya ɗau makami ya zamanto ɓarawo azzalumi? Ina kuma za a yi da waɗanda an sani a jihohin arewacin Najeriya nan gwamnoni da 'yan siyasa suna da ruwa da tsaki wurin musgunawa Fulani, wajen koran musulmi, wurin kawo rigima ta addini? Ai kowa ya san da su. Me yasa ba za a yi bincike akan wannan a ɗau mataki ba? Don haka ni a gani na batun Matawallen nan ba abin da za a yi bincike a hukumance ba ne. Kamata ya yi shi Matawalle da waɗannan mutanensa na siyasa ɗin su zamanto darasi ga sauran masu shugabanci da wakilci da jagorancin jama'a wajen shugabancin Najeriya kawai. Amma abin da ya riga ya riga ya afku, babu wani abin da zai canza. Kuma ko da shi Asiwaju ya sallami shi Matawalle, ba abin da zai kawo lafiya ko zaman kwanciyar hankali ko tsaro a jihar Zamfara ko kuma wannan shiya tasu Sokoto, Kebbi ko kuma Katsina ko kuma Kaduna ko kuma ko ina ma arewacin Najeriya, domin lissafin ba a kansa yake ba, yana kan dukkanin masu mulki ne da shugabancin ƙasar nan.
To, abin da mutane suke so su ji shine me yasa shi Matawalle ya damu har yake neman sulhu da shi wancan Musa ɗin?
Wato Abbati, za mu yi kuskure idan muka ce Matawalle shi ya aiki wannan malami. Yana iya karyatawa, kuma baka da wata hujja ko ni cewar Matawalle ne ya ce a tuntuɓi wannan tsohon hadiminsa da yake kai komo tsakanin lokacin da yake gwamna da kuma waɗannan 'yan bindiga da ake zargin ta da zaune tsaye a jihar Zamfara. Na farko kenan. Amma kuma biri ya yi kama da mutum, domin shi kuskure Matawalle na farko amsawa rantse-rantse shan laya da ya yi cewar zai je ma kotu a tabbatar da cewar yana da gaskiya a cikin wannan batu. Kada minista na tsaro a Najeriya kuma ka bari al'amuranka suka kurkurce, me yake nuna maka? Na farko, ba a yi kyakkyawan bincike ma na hukuma kafin ya zamanto wannan minista ba. Na biyu, Asiwaju ya miƙa wa mutanen arewacin Najeriya ne damar wannan ma'aikata ta tsaro su je su kashi kansu, tunda su ne suke da wannan matsala ba kowa ba. Sauran batutuwa na rigimar addini ko kabilanci da ake yi ko cin zarafin mutanen arewacin Najeriya a kudancin Najeriya da zargin kowane mutumin arewa a matsayin dan ta'adda bai damu Asiwaju ko gwamnatinsa ba. Don haka ina ganin inda yana da wata hikima da fahimta, da Matawalle kamata ya yi kada ya nemi kowa ya yi haƙuri Dama al'amari irin wannan yakan zo ya wuce, kuma ƙoƙarin ya wanke kansa ko ya sa wasu manzanni ko wasu malamai ko hadimai a tsakani, ƙara tonon asiri zai jawo kansa da kuma al'ummar arewacin Najeriya, cewa da yawa daga cikin ashema shugabanni masu dama waɗanda suke da gwamnati suna da ruwa da tsaki a irin wannan miyagun ɗabi'u na kawo rashin tsaro ga talakawan wannan ƙasa.
Abin da nake tsoro, ran da duk talakawa sun kace wannan lamari kuma sun gaji, wallahi ƙasar nan za a rigi rigi.
Sai 'yan talakawa suka gaji.
In ya so mai babu ya zo ya yi.
Yanzu me ya bare kuwa?
Ya ta yi maka.
Ka gaba ni da ko.